يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa nan darasinmu na zata na 33 kenan a yau Juma'a a 23 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1444, wanda ya zo daidai da wato 19 ga watan Nuwamba a shekara ta 2022. To a yau za mu ci gaba da karatunmu na Shaɗibiya, inda za mu tashi baiti na 49, wanda shi zai kai mu har baiti na 56. Kuma Dr. Gwani Yahuza Hussein zai ci gaba da yi mana bayani bambancin Hafs da kuma Khalaf, wanda yake ƙarin Hamza a rawin Hamza. Kuma gwana Zainab Tanimu Zailani za ta karanto mana waɗannan baitoci, sannan kuma ta karanto mana abin da ya sauƙaƙa a ƙila daga ƙarshen Suratu Maryam zuwa farkon Suratu Ɗaya a ruwayar Khalaf. Gwana, bismillah.
ومنهن للكوفي ثاء مثلث وستاتهم بالخاء ليس بأغفلا. عنيت الأولى أثبتهم بعد نافع وكوفي وشام ظالهم ليس مغفلا. وكوفي مع المكي بالضاء معجما، وكوفي وبصر غينهم ليس مهملا. وذو النقط شين للكساء وهمزة، وقل فيهما مع شعبة صحبة تلا. صهاب هما مع حفصهم عم نافع، وشام سما في نافع وفتى على. ومكين وحق فيه وابن العلاء قل وقل فيهما وليحصبي نافر حلا. وهرمي المكي فيه ونافع، وحسن عن الكوفي ونافعهم على.
To alhamdulillah, gwana Zainab, mun gode da wannan karatu da aka yi mana. To Imam Shaɗibi a wannan baitoci da za mu yi ya ɗauki wato ramzozi na haruffa guda shida da ya rage mana. Kun tuna a baya mun ga wato haruffa guda 21 wanda ya ba wa kowane ƙari'i da rawuyansu guda biyu su bakwai. Ya zama a uku sau bakwai muna da 21. Ya cire wawun wanda muka yi bayani cewa zai zama yana rarrabewa tsakanin hukunci da hukunci, ya zama 22. To yanzu kuma akwai guda shida, su ne muka haɗa su a muka ce akwai sakada da bogasha. Waɗannan haruffa guda shida su ne yanzu a zai kawo su inda ike su ba na ƙari'i ɗaya ba ne, wani ya haɗu da wani. To waɗannan su ne na haruffa. Sannan bayan su zai kuma kawo mana wato ramzozi waɗanda suke kuma na kalma. A cikin wannan baitoci za mu gansu. To kuma in mun gama zan yi ƙoƙarin raba su gida uku domin yawa mutane sauƙin gane yadda za su tuno su. Daga wannan mataki lallai ɗalibi sai ya nutsu ya tara hankali domin waɗannan ramzozi Tilas ne mutum ya gane su, ya riƙe su. Ta haka ne zai fahimci maganganun da za a yi nan gaba mun shiga, musamman an shiga wajen farshil huruf. To, a baiti na 49 yana cewa: Wa minhunna lil kuffi tha'un muthallathun wa sittatuhum bil kha'i laysa bi aghfala. Daga cikin wato ramzozin mai ɗigo guda uku shine tha'un. To wannan shine ramzin da ya bawa Kufawa, kuma shida daga cikinsu ramzinsu kha'un ne, ba maras ɗigo ba. To duk inda muka ga ya yi amfani da tha'un, to mun san cewa wato waɗannan ƙari'ai guda uku na Kufa da muka faɗa a baya, Asim da Hamza da Aliyul Kisa'i, to su ne kenan suka keɓanta wajen karanta wannan harafi a inda zai kawo. To sai kuma mu je baiti na gaba, shine baiti na 50, ya ce: Anaitul ula athbattuhum ba'da nafi'in wa kufin wa shamin daluhum laysa mughfala. Ina nufin ƙari'an da na ambata bayan Nafi'u. To su waye ƙari'an da ya faɗa mana bayan Nafi'u? Su ne guda shida, da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da Asim da Hamza da Kisa'i. To su ne waɗannan yake nufi da yake cewa anaitul ula athbatuhum ba'da nafi'in. To sai ce wa kofin wa shamin daluhum laysa mughfala. To wato wannan harfi na kha'un wato ya haɗa dukkan waɗannan makaranta guda shida banda Nafi'u, shi ne ramzinsu. So duk inda aka yi amfani da kha'un, to mun san kowa a cikin makarantan guda bakwai ya karanta ma'a da Nafi'un, wato banda Nafi'u. To sai kuma ɓangare na biyu ya ce wa kofin wa shamin zaluhum laisa mughfala. Wato shi su Kufawa da kuma mutumin Sham shine Ibn Amir, ramzin su da ya ba su shine wato zalun, shine ramzin su. To sai kuma baiti na gaba ya ce wa kufin ma'al makki bi dha'i mu'jaman wa kufin wa basrin ghainuhum laysa muhmala. Ƙari'an Kufa dai da kuma mutumin nan na Makka, wato mun yi bayani da ice wa Makkatu Abdullahi, wa Makka nan ne inda yake garin Ibn Kathir. Saboda haka Ibn Kathir da Kufawa su ne ba su wannan ramzi na dha'un. Sai kuma ya je baiti na gaba, a nan yana cewa ƙari'an Kufa da mutumin Makka ramzinsu shine dha'un ɗin nan ba maras ɗigo ba. Da malaman Kufa kuma da mutumin Basra ramzinsu ghainun ba maras ɗigo ba. Wa kofin wa basrin gainuhum laisa muhmala. Sai kuma ya kawo mana ramzi ghainun, sai ya haɗa da Kufawa da kuma Abu Amrul Basri fatal ala. Sai kuma baiti na gaba ya ce wa dhun naqdi shinun lil kisa'i wa hamzatin Wa qul fihi ma ma'a shu'batin suhbatun tala. Kuma shinun mai ɗigo har guda uku kenan, kun gani, shine ramzin Kisa'i da Hamza. Kuma ka ce da su da Shu'uba ramzin su shine suhuba, wadda take bibiyar ramzozin da aka ambata. To a nan kun ga ya ɗauki Kufawa, amma sai i zamana cewa ma'ada Asim. Kufawa ne da shinun, amma banda Asim, wato Hamza da Kisa'i kenan. So duk inda muka ga shinun, mun san cewa Hamza da Kisa'i ne, kuma a cikin Kufawa shi Asim ya fita daga cikinsu. Sai ce kuma wa qul fihi ma ma'a shu'batin suhbatun tala. To sai kuma muka ka mana ramzi na Kufawa suhuba, amma ba Hafsu a ciki. Ina ba da wannan ne saboda a ƙarshe ina so nuna muku cewa a cikin ramzozin nan guda 14, guda shida wanda suke na harafi, sannan kuma muna da kusan guda takwas waɗanda suke na kalma, duk za mu danganta mafi yawansu da mutanen Kufa. To sai kuma a baiti na gaba ice sihabun huma ma hafsihim amma nafi'in. To sai kuma ya kawo mana ramzi sihab, shi ma ramzi ne na Kufawa, sai dai Shu'uba ya fita. To shine sihab. Suhuba, wato Hafsu ya fita daga cikin Kufawa, sannan kuma sihab, suhuba, Hafsu ya fita daga cikin Kufawa, sihabun kuma Shu'uba ya fita daga cikinsu. To don haka ya ce sihabun huma ma hafsihim, ma'ana su biyu ɗin nan, Hamza da Kisa'i, to tare da su in ka haɗa da Hafsu shine ramzi na sihabun. Sai kuma ya ce amma nafi'un. To sai kuma ramzi da ya kawo da ikira amma. Amma ɗin nan Nafi'u ne wa Shamin. A Shamin ya hasabi za ka kira shi, ko ka ce masa Ibn Amir, ko ka ce masa ya hasabi, ko kuma ka ce masa mutumin Sham. To su biyu ɗin nan su ne masu ramzi na amma. Sai ce wa Shamin sama fi nafi'in, wato amma nafi'un wa Shamin, magana ta ƙare. Da Nafi'u da Ibn Amir su ne masu amma. To sai kuma ya shiga wani ramzi na gaba, sama. Sama ɗin nan ya ce fi nafi'in wa fatal ala, wato Nafi'u da Abu Amr wa Makkin, shine ya zo a baiti na gaba. To da yawa mutane wannan yadda ya tsara baitukan yakan ɗan sa su kasa ganewa, domin sai su ɗauka da ice sama fi nafi'in wa fatal ala kamar magana ta ƙare. To sai ka zo baiti na gaba ya ce wa Makkin. Saboda haka da haƙƙo ba mu zo ma kan bayanin haƙƙo ba, shi za mu zo na gaba. Ma'ana da Ibn Kathir da Nafi'u da Abu Amr su ne sama. Kuma mutum zai iya ɗauka cewa ai dama uku na sama ɗin nan su ne dai ya ba su ramzi na sama. To sai ce wa haƙƙun fihi wa ibn al-ala'i qul. To shi mutumin Makka ɗin nan da kuma Ibn al-Ala, to su ya ba ramzi na haƙƙun, su biyu. To in na zo bayani na raba su gida uku, za mu ga waɗanda na yi bayani cewa waɗancan dukkansu za mu danganta su da Kufawa. To waɗanda kuma yanzu za mu yi magana tun daga kan haƙƙo ɗin nan, ya zama na cewa za mu gina su akan ramzi na haƙƙo. Haƙƙo Ibn al-Ala, Abu Amr al-Basri kenan, da Ibn Kathir. Sai kuma ya ce wa qul fihi ma wa li hasabi nafarun hala.
So nafar haƙƙu ne, sai kuma suka zama an haɗa su da Ibn Amir. So mun gina biyu kenan, mun ga guda biyu wanda za mu iya gina su akan haƙƙu. To sai kuma a baitinsa na ƙarshe da ice: wa hirmiyunil makki fihi wa nafi'un wa hisnun anil kufi wa nafi'ihim ala. Wato da Nafi'u da Makki, wato Ibn Kathir, su biyun nan su muke kira Maka da Madina kenan. Su ne ya ba su ramzi na hirmi, kamar haramai. In ka ɗauki Maka da Madina zai tuna maka da wannan ramzin. To sai ce makki fihi wa nafi'un. Saboda haka da mutumin Makka da kuma Nafi wanda yake mutumin Madina, su ya ba ramzi na hirmi. To hisnun shi ma za mu danganta shi da Kufa, don ya ce wa hisnun anil kufi wa nafi'ihim ala. To hisnun ramzi ne na Kufawa ma'a Nafi'u, Nafi'in. Su wannan shine a baiti na 55. Wato yana cewa mutumin Makka da Nafi'u ramzin su hirmiyu ne, malaman Kufa kuma da Nafi'u ramzin su hisnu ne wanda ya sami ɗaukaka. Waɗannan ramzozin guda shida sun zo ne daga ragowar haruffa na jadawalin abajada da muka gabatar a baya, waɗanda muka haɗa su a kalmomi biyu, wato sakhada da bogasha. Su kansu ramzozin nan, waɗanda waɗansu daga cikinsu kishiyoyin waɗansu ne. To amma kafin mu je ga magana kishiya, idan mutum ya ajiye waɗannan baitoci, to zai iya kallon wannan bayani da na yi ya raba shi gida uku. Na ɗaya, sai ka ɗauki alkofiyun, wato sakhada da zogasha dukkansu suna da alaƙa ne da Kufawa. Tha'un musallathun su ne Kufawa. Kha'un mun gani cewa wannan ramzi ne na Kufawa ma'a nafar, wato Nafi'u kenan kaɗai ya fita daga cikinsu. Sai kuma muna da va wanda yake na Kufawa da Ibn Amir. Sai kuma wa wanda yake ramzi ne na Kufawa da Ibn Kasir. Sai gha ghainun wanda yake ramzi ne na Kufawa da Abu Amr al-Basri. Sai kuma shinun wanda yake ramzi ne na Kufawa banda Asim. To kun ga guda shida. To har ila yau akwai kuma guda uku da wanda suke ramzi ne na kalma, wanda dukkansu suna da alaƙa da Kufawa. Mun ce suhuba alkufiyun ma'a da Hafsun, Kufawa ne amma ban da Hafsu. Sihabun kuma alkufiyun ma'a da Shu'uba, Kufawa ne amma Shu'uba ya fita daga cikinsu. Hisnun alkufiyun wa Nafi'u, wato ramzi ne na Kufawa da Nafi'u. To kun ga mun samu guda tara. To sai kuma muna da ragowar guda, za mu ce biyar. Dama su waɗannan mun ga guda shida, su kuma wanda suke na kalma guda takwas. To a cikin takwas ɗin mun samu guda uku, mun danganta su da Kufa, saura guda biyar. To guda biyar ɗin nan, guda uku daga cikinsu za mu gina su akan haƙƙun, kamar inda na faɗa. Haƙƙun Ibn Kathir da Abu Amr. Sai kuma na 10, wato 11, shine za mu ce nan muna da shida ga guda uku, tara, ga haƙo 10, na 11 nafar haƙƙun da Ibn Amir. Sai na kuma 12 Shi kuma ya zo mana da haƙƙun wa Nafi'u, sama kenan. To saboda haka da haƙƙu da nafar da sama, in ka hango Abu Amr da Ibn Kathir, ko dai ya zama da cewa wani ya haɗu da su, ko kuma zai zama dai ƙari aka yi a kansu. Nafar an ƙara Ibn Amir a kansu, sama kuma an ƙara Nafi'u. To sai kuma kashi na uku na ƙarshe wanda aka gina shi akan Nafi'u kaɗai, su ne Amma da Hirmi. Amma Nafi'u da Ibn Amir, Hirmi kuma Nafi'u da Ibn Kathir. To waɗannan ramzozi, kamar inda na ce, akwai waɗanda in ka duba za ka ga kishiyar juna ne. Za mu ga cewa misali kishiyar sama shine ramzin tha'un, ma'ana za'un shine kishiyar za'un. In ka ɗauki Ibn Amir da Kufawa, to wannan su ne kishiyar sama. Sai kuma kishiya da za mu ɗauka na biyu, in muka ɗauki wato nafar, kamar inda na ce mun cire nafar, to hisnun zai zama kishiyarsa. Ma'ana an ka cire Nafi'u daga sama da Kufawa, tsakiyarsu guda uku dama su ne nafar. To wannan ya nuna mana cewa waɗannan biyu kowanne ya zama a kishiyar kowanne. Duk sanda ka ji an ce hisnun, to ka san cewa da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir sun karanta kishiyar abin da hisnun suka karanta kenan. Haka kuma idan aka ce maka wato nafar da hisnun, sannan kuma ɗaya kishiyar da za mu gani shine ka ɗauki sama da kuma za na wanda ya haɗa Ibn Amir da Kufawa. To ina ganin a nan za mu tsaya don kada bayanin mu ya tsaho, sai kuma in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi a baiti na 56. To har ila yau inda za mu shiga shine inda zai kawo mana yadda za ka gane in ya faɗi abu ka gane kishiyarsa. Wannan da na faɗa na ramzozi ba abu ne da yake mai wahala ba, to amma zai zo ya nuna mana, za ka ga in an ce an faɗi abu da gaiba, menene kishiyarsa? In an faɗe shi da tadkiri, menene kishiyarsa? In an faɗe shi da fataha, yana da kishiya? In an naƙalu ne, ko kuma wanda bai karanta da naƙalu ba, ya ya karanta? To duk za mu zo nan gaba mu ga waɗannan. Kuma shi ma sanin kishiyoyin kowane abu yana da muhimmanci mutum ya gane. Ta haka ne za ka fahimci abubuwa in an zo nan gaba. In ya faɗa, ba sai ya ce maka kuma waɗannan kuma sun karanta da kaza ba. Ya kamata daga faɗa wa bil gaibi amma ya'maluna huna dana wa gaibuka fi Thani ila safwi dala. In ya faɗi haka, tunda ya magana gaiba, to ka san ragowar wato sun karanta kenan da kiɓaba. Idan kun tuna, a baiti na 42 mai Shaɗibi ya ce mana lahum turuqun yuhda biha kullu tariqin wala tariqun yukhsha biha mutamahhila. Wato su waɗannan rawuyai guda 14, kowanne yana da ɗariƙa wadda ba mu ambata ba a lokacin da muka yi wancan darasi. To shi Ƙalunu ya rawaito daga ɗariƙar Abi Nashiq. Warshi kuma ya rawaito daga ɗariƙar Yusuf al-Azraq. Sai Albazzi ya rawaito daga ɗariƙar Abi Rubai'a. Ƙumbul kuma daga ɗariƙar Abi Mujahid. Duri an Abi Amr ya rawaito daga ɗariƙar Abi Zahra. Sai kuma As-Susi wanda ya rawaito daga ɗariƙar Musa ibn Jarir. Sai kuma Hisham da ya rawaito daga ɗariƙar Al-Halwani. Sai kuma Ibn Zakwan wanda ya rawaito daga ɗariƙar Harun Al-Khafash. To sai kuma mu je kan rawi na tara, shine Shu'uba wanda ya rawaito daga ɗariƙar Yahaya ibn Adam. Sai kuma Hafs wanda shi kuma daga ɗariƙar Ubaid ibn As-Sabah. Sai kuma Khalaf wanda ya rawaito daga ɗariƙar Idris Al-Haddad. Sai kuma Khallad wanda ya rawaito daga ɗariƙar Muhammad ibn Shadan. Sai kuma Allais Abul Harith kenan wanda ya rawaito daga ɗariƙar Muhammad ibn Yahaya. To sai kuma na ƙarshe, Hafs Duri ya rawaito daga ɗariƙar Jafar bin Muhammad Annasibi. To wannan shine bayanin rawaye 14 da kuma ɗariƙoƙinsu. Gwani Dr. Yahuza, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصيهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan karatu mai albarka da manyan manyan malamai da gwanaye da suke wannan waje da masu ainihin Ahlul Qur'an TV su Malam Mustapha, ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Dr. Gwani Faruku godiya da kuma fatan alheri da addu'a Allah ya saka masa da alheri a bisa wannan ainihin yunƙurawa da zaburarwa da yake na ƙoƙarin yaɗa karatun wato Alƙur'ani da waɗannan ƙira'o'i guda bakwai ko guda ma 10. To yanzu insha Allahu za mu shigo cikin izifin Tahe kenan, farkon suratu Taha, wanda za mu yi bayani na bambanci tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma ƙira'ar Hamza, musamman riwayatu Khalaf an Hamza, wanda kamar yadda muka sha bayyanawa cewa kawai za mu tsaya ne akan abubuwan da Imamu Shatibi ya ambata a wannan izu na Farsh da yake bambanci tsakanin Hafsu da shi Imamu Hamza. Sai dai inda kuma ya zama cewa shi Imamu Shatibi ya ɗan ambaci wasu wanda ba waɗannan ba, to babu laifi wajen bayyana ƙira'o'in mu yi bayani. Amma dai ainihin abin da muka fi rakkazawa a kai shine bambancin da ke tsakanin riwaya ta Hafs da kuma ƙira'a ta Imam Hamza. Farko a wannan hizibin, a wannan izu ɗin, shine inda Imamu Shatibi ya ce li Hamzata fadmum kasriha kasu li Hamzata fadmum kasraha ahlihim kuthu ma'an. To a nan Imamu Hamza, ko in ce Imamu Shatibi yana bayani ne akan qauluhu ta'ala inni anastu naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara. A wajen maganan faqala li ahlihim kuthu ɗin, to ya ce kalman da ya ce ma'an yana nufi a nan cikin suratu Taha da kuma cikin suratul Qasas. Sai ya ce idan kana karatu da ƙira'ar Imam Hamza, to za ka yi wa wannan ha'un ɗin na damiri na li ahlihi za ka yi mai damma, sai ka karanta shi faƙala li ahli hum kuthu, faƙala li ahli hum kuthu inni. To wannan haka ƙira'ar Hamza take a nan, wanda a duka biyun da na nan suratu Taha da na cikin suratul Qasas. A inda kuma waɗanda ba Hamza ba, daga cikinsu akwai Hafsu, su kuma suna karantawa da kasara su ce faƙala li ahlihim kuthu. Sannan waje na biyu shine inda Allah ta'ala yake cewa wa anaktartuka fastami' lima yuha. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa fikhtartuka ikhtarnaka faza. Anan yana nufin cewa kalman wa anaktartuka anan, shi Imamu Hamza yana karanta maimakon ikhtartuka sai ya karanta ikhtarnaka, sai ya zama ikhtarnaka maimakon ikhtartuka. Wanda ba Imamu Hamza ba, shine kaman wato sauran ƙari'ai, Hafsu yana ciki, su kuma suna karantawa ikhtartuka fastami' lima yuha. Su suna karanta da ta'un ta almutakallim, shi kuma Hamza yana karantawa da nunul azama, ikhtarnaka fastami' lima yuha. Sannan waje na uku Imamu Shatibi ya ce wa thuqqi ko wa thaqila wa anna, ma'ana dai shi Imamu Hamza hakan nan kalmat wa ana ko wa anna da ta zo kafin fi'ilin ikhtartuka ɗin nan, to shi Imamu Hamza yana karantawa ne da shadda ya ce wa anna, a inda sauran ƙari'ai waɗanda ba Imamu Hamza ba, Hafsu yana ciki, su kuma suke karantawa wa ana. Sai ya zama ƙira'ar Hamza Wa anna ikhtarnaka fastami' lima yuhi, haka yake karantawa. Sauran ƙari'ai kuma Hafsu yana ciki, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. To haka zai zama ainihin wato ainihin su sauran ƙira'ar tasu kenan. Waje na huɗu, Imamu Shatibi yake cewa wa fihi wa fi sudan mumalun ko mumalu wuqufin fil usuli ta'assala. A nan da Imamu Shatibi ya ce wa fihi, yana nufin kalman siwa kenan, saboda kafin nan Imamu Shatibi ya ce wadmum siwan fi nadin kala wa yaksiru baqihim. Sannan to daga baya sai ya zo kuma sai ya ce wa fihi wa fi sudan, ma'ana ai wa fi siwan, ma'ana kalimat siwa ko suwa da kalimat sudan duk inda suka zo a cikin Alkur'ani, idan ka yi waƙafi to za ka yi imala, za ka karanta shi da imala in kana karatu da ƙira'ar Hamza. Ma'ana za ka tsaya akan wato sude, za ka ce sude, haka nan suwan za ka ce suwe. Wanda shi kuma Imam Hafs yana karantawa ne da fataha, ko da ya yi waƙafi ko ya wuce zai karanta ne da fataha. Su shi kuma Hamza in yi waƙafi ne zai karanta da me? Zai karanta da imala, amma idan ya wuce zai karanta da tanwini kamar yadda yake. Sai waje na biyar inda Imamu Shatibi yake cewa wa takhfifu qalu inna alimahu dala wa hadaini fi hadani hajja wa thiqluhu dana. To a nan akwai qauluhu ta'ala a nan cikin suratu Taha, qalu in hadani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima. To sai Imamu Shatibi yake nuna mana cewa akwai waɗanda suke karanta wannan in hadani ɗin da takfif, ma'ana ita kallon wannan in ɗin za su karanta ta in kamar yadda yanzu na ambata, shine takfif da ake nufi ɗin kenan, saboda an yi wa nunun takfifi, ba a mata shadda ba, an mata ɗauri, an mata takfif, sai su karanta qalu in hadhani lasahirani. Akwai waɗanda kuma suke karantawa da tathqil na ita wannan nun ɗin, sai su ce inna hadhani lasahirani yuridan. Ma'ana dai kira'o'in suna nan kamar kira'o'in ƙurra na guda bakwai kamar haka. Na farko, Imam Shatibi ya nuna cewa Imam Ibnu Kathir yana karantawa qalu in hadhani da takfif nun inna wa sukunuha wa tashdid nun, nunu hadhani kenan. Sai ya tashi, in ya tashi zai karanta shi Ibnu Kathir qira'arsa zai karanta qalu in hadhani lasahiran. Ma'ana kaga ya karanta in, ya karanta da hadhani, sannan ya yi wa wannan nunun din shadda, ta zama maddu lazim al-muthaqqal al-kalimi, in hadhani lasahirani. Wannan ƙira'ar Ibnu Kathir kenan. Ƙira'a ta biyu ita ce ƙira'ar Abu Amr, shi kuma yana karantawa qalu inna hadhaini lasahiran. Shi kuma yana yi wa wannan in ɗin shadda, sannan ya ce hadhaini a bisa i'rabin da aka fi sani na wato cewa wannan ismu inna ne. To kuma tunda ismu inna ne, ismu inna shi kuma mansubi ne, a nan kuma hadhani kuma musanna ne, shi kuma musanna alaman nasabarsa shine ya zama bilya'i, shi yasa yake karantawa inna hadhaini lasahiran. Ƙira'a ta uku shine ƙira'an Hafs, shi kuma Imam Hafs yana karantawa in ya yi wa wannan ɗin da ɗauri tare da takfif, sannan kuma ya karanta hadhani, sai ya karanta qalu in hadhani lasahiran. Haka ƙira'ar Hafsu take. A ƙira'a ta huɗu shine ƙira'ar sauran ƙari'ai, daga cikinsu akwai wato Nafi da Ibnu Amir da Hamza da Kisa'i da Shu'ba. Sai ya zama su kuma suna karantawa bi tashdidun nun na in ɗin nan sai ta koma inna, sannan kuma su karanta hadhani, qalu inna hadhani lasahiran. To sai mu gane cewa na bambancin Hafsu da Warshu a nan, Hafsu yana karantawa in hadhani lasahiran, Hamza kuma yana karantawa in ha, shi kuma Hamza yana karantawa inna hadhani lasahiran.
Waje na shida shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa qul sahirun sihirun shafa, inda qaulihi ta'ala kenan, inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Sai Imamu Shatibi ya nuna cewa kaidu sahir, kalimar sahir ɗin nan, Imam Hamza da Imam Kisa'i su in sun tashi suna karanta sihir maimakon sahir, sai su ce inna ma sana'u kaidu sihir. Aka su suke karantawa kaidu sihir. Su kuma sauran ƙari'ai, Hafsu yana ciki, suna karantawa inna ma sana'u kaidu sahir, su za su karanta sahir. Sai waje na bakwai inda Imamu Shatibi yake cewa wa talaqqaf rfa'il jazma ma'a untha yukhayyalu muqbila wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Qawluhu ta'ala wa alqi ma fi yaminika talqaf ko talaqqaf ma sana'u. Wannan kuma dama ya zo a baya cewa Imamu Hafs yana karantawa, yana yi wa wannan talaqqaf, wannan lamun ɗin sai ya mishi sukun, sannan ya yi takfifin ɗin qaf, sai ya zama ya karanta talqaf ma sana'u. Don haka kira'ar Hafsu shine wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. A inda sauran ƙari'ai kuma, Imamu Hamza yana ciki, su kuma suke karantawa su yi wa wannan lamun ɗin fataha, sannan su yi wa ƙafun shadda da fataha, sai ta zama kira'arsu in wa alqi ma fi yaminika talaqqaf ma sana'u. Sai waje na takwas inda Imamu Shatibi yake cewa wa anjaitukum wa wa'adtukum ma razaqtukum shafa. Akwai kalmomi guda uku ko fi'ili guda uku a cikin wannan ayan inda Allah ta'ala yake cewa ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba at-turi al-aymana wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Waɗannan gurare guda uku, anjaynakum da wa wa'adnakum da ma razaqnakum. To inan wannan kira'an ne sai ya nuna mana Imamu Hamza da shi da Imamu Kisa'i, waɗannan fi'ilan duka guda uku su suna karantawa ne da ta'ul mutakallim, sai su karanta ya bani Isra'ila qad anjaytukum maimakon anjaynakum, kamar yadda sauran ƙari'ai da Hafsu suke karantawa. Hakan nan qad anjaytukum min aduwwikum wa wa'adtukum, haka maimakon wa wa'adnakum, kamar yadda sauran ƙari'ai da Hafsu suke karanta, su za su karanta wa wa'adtukum. Wa wa'adtukum janiba at-turi al-aymana wa nazzalna alaykumul manna was-salwa, ko kuma wa wa'adtukum janiba at-turi al-aymana wa nazzalna alaykumul manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqtukum. To su duk haka za su karanta kenan da Imamu Hamza da Imamu Kisa'i. Sauran ƙari'ai su kuma suna karanta da nunul azama, su ce anjainakum, su ce wa wa'adnakum, su ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Sai waje na tara inda Imamu Shatibi yake cewa la takhaf bil qasri wal jazmi fassala. Akwai qauluhu ta'ala la takhafu darakan wala takhsha. To wannan la takhafu darakan wala takhsha, kalmar la takhafu din, takhafu, sai ya nuna mana cewa Imamu Hamza yana karantawa la takhaf, zai maida shi ainihin wannan la ɗin ta zama me? Ta zama la annahiya. La annahiya in ta shiga cikin fi'ilil mudari' tana mai da shi majzum, zai zama majzum bila annahiya kenan. Kamar a ce la tadhhab, la tadrib, la taqra, duk a nan la a nan ta zama nahiya. To Imamu Hamza ya mai da wannan la ɗin nahiya, don haka yake karantawa la takhaf maimakon la takhafu, sai ya ce la takhaf darakan wala takhshe. A inda shi kuma Imamu Hafs da sauran ƙari'ai su kuma sai suka ɗauki wannan la ɗin la ce nafiya, la ce ta korewa, a ce babu tsoro.
Ba wai kada ka ji tsoro ba. Shi Imam Hamza ya karanta la takhaf, kada ka ji tsoro. Su kuma sauran ƙari'ai da Hafsu sun karanta cewa nafiya la takafu darakan, ma'ana babu tsoro kenan, babu tsoro, ma'ana ba za ka ji tsoron wannan abin nan ɗin ba. To shine yasa za su kasance ita kuma la annafiya in ta shiga fi'il mudari, fi'il mudari yana nan a asalinsa, shine cewa zai zama me? Zai zama marfu'i. Dan haka suke karantawa la takhafu darakan wala taksha. Sai waje na 10, inda Imamu Shatibi yake cewa wa fi mulkina dammun shafa waftahu uli nuhan. Wannan inda qaulihi ta'ala kenan a cikin suratu Taha, qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina walakinna hummilna awzaran min zinatil qaumi faqadhafnaha. To za mu ga yanda ainihin in aka samu bambanci na kira'a a wajen bi malkina da kuma wajen hummilna. Da farko dai wa fi mulkina, a nan kalman bi mulkina din za ka ga akwai kirawo'i guda nawa? Guda uku. Imamu Hamza da Imamu Kisa'i suna karantawa bi malkina, qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina, bi mulkina, ba wai ba bi malkina ba, bi mulkina. Za su yi wa mimun ɗin nan damma, sai su karanta qalu ma akhlafna maw'idaka bi mulkina, haka suke karantawa. Imamu Nafi'u da shi da Asim, wanda Hafs yana yayi riwaya ne daga Asim, su kuma suna karantawa da yi wa wannan mimun ɗin fataha, sai ya kasance kira'ansu qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina da fataha. Sai kuma sauran ƙari'ai su kuma suna karantawa da yi wa wannan mimun ɗin kisra, sai ya zama qalu ma akhlafna maw'idaka bi milkina. To wannan wajen farko kenan. Waje na biyu shine kuma Imamu Shatibi ya ce wa hamalna dhumma waksir muthaqqila kama inda Hirmi. Shi kuma kalman walakin na hummilna din, shi kuma akwai kirawoyi shi ma kamar haka. Na farko da Ibnu Amir da Hafsu da Nafi'u da Ibnu Kathir suna karantawa hummilna, su yi wa wannan ɗin a mimun ɗin nan wato bamma tare da tashdid, kuma su yi wa ha'un shi ma bamma, sai su karanta walakin na hummilna. Sauran ƙari'ai kuma daga ciki akwai Imamu Hamza, su kuma suna karanta bi fathil ha, su yi wa wannan ha'un ɗin fataha, sannan su yi wa mimun ɗin ma fataha, kuma su yi wa mi'un ɗin takfifi, sai su karanta walakin na hamalna. Sai ya zama bambanci, Hafs yana karantawa hummilna, shi kuma Shu'uba, shi kuma Hamza yana karantawa hamalna. Idan mun ɗauko da ƙira'an bi malkina da wannan humilna, za mu ga akwai ƙira'o'i har kala-kala guda biyar. Na farko ƙira'an Nafi'u da Hafs suna karantawa qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina walakinna hummilna, haka. Sannan sai ƙira'an Ibnu Kathir da Ibnu Amir, su kuma suna karantawa ma akhlafna maw'idaka bi malkina walakinna hummilna. Sai ƙira'a ta uku zai zama ƙira'an Abu Amr, shi kuma yana karantawa qalu ma akhlafna maw'idaka bi milkina walakinna hamalna. Sannan ƙira'a ta huɗu shine riwaya ta Shu'uba, shi kuma yana karantawa qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina walakinna hamalna. Sai kuma ƙira'an Hamza da Kisa'i, su kuma suna karantawa qalu ma akhlafna maw'idaka bi mulkina walakinna hamalna. To wannan shine ainihin abin da ya shafi wannan ainihin wannan aya ɗin a gurare guda biyu da aka samu bambanci tsakanin Hamza da Hafs. Sannan Sai Imamu Shatibi a waje na 12 ya ce wa khataba yabsuru shada, a inda Allah ta'ala yake cewa qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min athari rasuli fanabadhtuha. Kalman lam basurtu bima lam yabsuru din, yabsuru bihi, sai ya ce ainihin wato Hamza da Kisa'i su suna karantawa da me? Suna karantawa da khitab, sai su ce qala basurtu bima lam tabsuru bihi, bima lam tabsuru bihi, a inda shi kuma Hafsu da sauran ƙari'ai waɗanda ba Hamza da Kisa'i ba suke karantawa da wato da gaiba, sai su ce basurtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athari ar-rasul. Sai waje na 13 shine inda Imamu Shatibi yake cewa ya atihim mu'annathun an uli hifdhin, shine inda kauli ta'ala awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Sai ya nuna mana cewa da Imamu Hafs da Nafi' da Abu Amr su ne suke karantawa da ta'ut ta'anith, su ce awalam ta'atihim bayyina, a inda sauran ƙari'ai kuma daga cikinsu akwai Imamu Hamza, su kuma suna karantawa da ya'un, ya'un ta tazkiri kenan, sai su karanta awalam ya'tihim bayyinatu ma fi suhufil ule. Wannan shine, wallahu ta'ala alam, shine ƙarshen wannan izu ɗin da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kira'ar Imamu Hamza. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, gwani da gwana mun gode muku. Gashi alhamdulillah, yau mun kammala wato izu na 32. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga cikin Anbiya, kuma za mu ci gaba da bayanin baitoci na Shaɗibiya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.